Gyara wani abu a cikin rayuwa kamin mala'ika ya zo ya doke mu ya wuce da mu cikin kabari. Cin hakkin mutane ya yi yawa a cikin zango. Zalunci a cikin hakkin mutane ya yi yawa a cikin zango. Cin amana na mutane ya yi yawa a cikin zango. Cin mutuncin mutane ya yi yawa a cikin zango. Duk wani zalunci da tuca a cikin zango community mu ta yi yawa. Da ni da kai duka ba mu fita cikin wannan abu ba. To amma tunasarwa yana taimaka da al'umma Annabi. A zamanin da kake iya ka gan mutum ya doki burgami, dai wuce kasan Najeriya, dai wuce kasan Niger, zai wuce kasan Ghana, da ta wuce kasan Accra, da ta je Kumasi ne ko da ta je Tamale. A ce kai dai in ka doki lore da ka riga ka sauka New Plan Station daga Kumasi har ka riga ka shiga cikin zango, kowane mutum ka gani dan wanka ne, musulmi, mutumin kirki ne, ka ba shi amana ya riƙa maka. Haka da ce maka in ka doki mota ka wuce daga Najeriya ka kai Ibadan, ka kai Maiduguri, ka kai Kaduna, ka kai Accra daga Nima, ka kai Accra daga Ashaiman, daga ina ne zango na Accra, sabon zango ne, tsofon zango ne, Tamale. Duk inda ka gan musulmi, al-muslim akhul muslim, innamal mu'minina ikwan. Duk inda ka gan musulmi to dan wanka ne, mutumin kirki. Shi yasa a cikin kasan Ghana, a cikin kasan Kumasi, she ka gan arna sun sa da musulmai wani suna wai Pepefoɔ, ko kuwa da aka ji an ce Papa Ɛyɛfoɔ. Ma'anan Pepefoɔ nan ba Pepe ba ne, sunan Papa Ɛyɛfoɔ, masu aikin kirki, Papa Ɛyɛfoɔ, Papa Ɛyɛ. Shi yasa arnan nan sunan da suka sa muna Papa Ɛyɛfoɔ nan, yanzu ne wasu suka juya shi suna bidan su mai da shi zagi. Amma in an ce sunan kakanninmu nan Papa Ɛyɛfoɔ shine Pepefoɔ. Shi da aka kuma ji wani an ce Tani shine Ntafoɔ, tagwaye ba su tafiya guda, shi dai mutane biyu. Tani, Ntafoɔ. To wa'annan mutane Papayefoɔ nan, lokacin nan ba bank a Ghana. In an kawo kuɗi ko wani alheri da aka ba amananka a ajiye maka, to dun amana an fi son a baya amana a ba musulmi ya ajiye. Musulmi an fi dacewa da musulmi ya riƙa amana. Nan hadisi ya zo, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka shiga cikin gari ko cikin unguwa, kana bidan ka gane mutumin kirki da zaka bashi amana ya riƙa maka, ka duba mutum da ke zuwa masallaci kowane lokaci yana sallah da jama'a, ba shi abin ya ajiye maka, yana da alamun yana da imani. To amma zamanin ga, da mai ba da sallan, da mai kiran sallah, da mai zuwa sallan jama'a masallacin, da mai maganan, da wanda ke jin, da sarki, da malami, wasunmu duka ba gaskiya. Ba duka ba, akwai masu gaskiyan, amma gaskiyan ya yi kananci. Yau da ka duba dan wanka ko yar uwanki, da ka doki amanan arzikinka, ya dawo wurinka ya ce, ba ni rancen kuɗi saboda Allah dan yi abu kaza. Ka doki rancen kuɗi ko ka rancen plot ko rancen block ko siminti ko duk wani abu na zama rance, ba ni rance kaza, in yayi na baka lokaci kaza. Ka doki rancen nan ka bashi, ko biya bai yi. Mutane nawa kuke zamane daga nan, wani ya karɓi rancen ku ya ki bayewa. Ka zo ma da ka masa kai wasa, a doke ka a kai ka wurin mai magani a kulle maka baki. Duk lokaci da ka gan kana bin wani bashi, ba ka iya ka tambaye shi, to likely ya kai ka wurin malamin turu ko mai boka, an yi maka safi da ba ka iya kama mai tambayan wannan kuɗin. Ba ka iyawa, ka gan kana bin mutum kuɗi, amma ba ka iya ka tambaye shi. Mutum ka ba shi daki ya kwanta, lokaci kaza ya fita, ko cikin gida ne ka ba shi wuri ya kwanta, ba ka ka tambaye shi kullum, to ya kai ka wurin masu magani, wani bi an lalata maka, ba ka iya ka mai tambaya. A wannan lokaci kuma kake gani shi wannan ya zo wurinka neman rance ko ya zo neman agazawa, ka taimaka mai da kuɗi ne ko wani abu ne ka bashi na amana, shi she yana dubanka ko tana dubanki, wai ki wawiya ne, ta tuce ki. A'a, kai ne wawa, domin kai ka zo mai shin nan ya yadda da kai ne, ya tausaya maka, ya taimaka maka da wannan abin da ka zo nema, she kai kana mai shi wawa ne. A'a, kai ne wawa.
Kai da aka taimaka maka nan, ka ki ba da wannan abin da aka taimaka maka, ka ki baye wannan, kai ne wawa. Jama'a, kan na kawo, kai ƙoƙari ka share mini wannan program ko ki share mana wannan program. Lamarin batun amana da batun zalunci yana da faɗi, ba za mu iya mu gaggama duka mu yi maganan shi a yau ba. Zamanin ga amana yana nan daban-daban. Amana yana iya zo tsakanin kai da matanka, tana da hakki kanka, in ka zalunce ta Allah zai kama ka. Haka kika zalunce mijinki, akwai amana tsakaninku, Allah zai kama ka. Akwai amana tsakanin diya da baba, akwai amana tsakanin baba da diya, akwai amana tsakanin jika da kaka. Duk zamantakewa mu akwai amana tsakanin makwabcinka, nebanka, akwai amana daga ciki. Akwai amana tsakanin malami da almajiran shi, akwai amana tsakanin almajirai da malami, akwai amana tsakanin sarki da mabiyan shi, akwai amana tsakanin mabiya da sarki, akwai amana tsakanin waɗanda suka yi shugaba na politics ne, ko DCE ne, ko MP ne, ko MCE ne. Akwai amana tsakanin mutanen da yake jagoransu. In ka te ka karba kuɗin mutane, kuɗin da za ka taimaka da cikin community ka, wa in kana kai MP ne, kai MCE ne, kai assemblyman ne, kai president ne, kai vice president ne, kai minister wani ne, har ka karbo hakkin mutane da za ka zo ka taimaka musu a cikin community, to amana ne. Duk abin da ka fite ka ci daga ciki, ka ci shi ba kan daidai ba, za ka amayo shi a ranar tashin alkiyoma, za ka amayo shi. Akwai amana tsakanin arziki da ake karba hannun mutane na fi sabilillah. A zo a karɓi kuɗi na fi sabilillah, da mu yi aiki kaza da shi, da yi aiki kaza da shi, fau ba aiki, ba koyon kuɗin, ba san da kuɗi ya bi ba. A zo kuma da yi tambayan kuɗi, mai shi kuma ya tada zuciyan wuya ya yi fushi. In ka san ba ka son a maka tambaya kan lamarin batun kuɗin mutane, to kar ka shiga cikin lamarin batun kuɗin mutane. Abin da ya kamata mutane kuma mu sani kenan. A cikin Zango community mu yau, akwai mutane da suka karɓi gado mutane. Yau akwai wanda ke kallo na nan, rafanin shi, babanin shi, kakan yayan shi, wani danwan baban shi, wata yarwan umman shi da ta karɓi gida na gado aka take kai, ba ba yara gado ba. Yau waɗannan mutane da kuka karɓi gadon su suna nan suna wahala, suna kuka, kai kuma yaranka na jin daɗi, kana kallon duniya haka dai zama. Ba inda da ka yi ka kalle masara, ka shuka masara ka kalle bodiye. Komin yaya ya affecting ka, duk mutum da ka san gado na mutane, yara, baba ya mutu ya bar su, gadon yara na annunka, ka yi maza ka sallama gado na mutane ka ba yaran. Tun lokaci bai kai kai ka mutu, yaranka su zo su ce abin nan fa na babansu ne. Wanga abu duka na faruwa cikin community Zango. Yanzu aka akwai wanda ke kallo na, yaro ne da aka mutu ko yariya ce da aka mutu, aka bar musu gado, kanin baba ya take gado, kanuwan umma ta take gado, family sun take gado, suka ce baban kunnan ya ba mu gado ne tukunnan ya mutu. Yanzu wa'annan yaran na kuka suna wahala, kai yaranka na jin daɗi sun ci gadon wani. To duk wanda babanku ya yi aka baban nan ya mutu, ba abin da ya kamata ku yi, ku doki gadon mutane ko ku doki arzikin mutane ku koma ku ba waɗanda ke da wannan abin. In ba ka ba, babanku na cikin kabari an sa mai makaku, yana ciki yana kuwa. Duk mutum da ka san babanka ko ummanka ko wani danwanka ko matanka ko mijinki ya doki arzikin mutane ya mutu, wallahi kula da iko ku biya, ka yi maza ka biya, ka yi maza ka biya. A cikin Zango community da ka ga mutum ya mutu, an zo daga kabari, daga wurin yin sallah. Da aka zo daga wurin yin sallah, she a ce wa ke bin shi bashi tukunna a mai sallah. In mutum kuma ya fito ya ce yana bin shi bashi, she ka ga ya zama zarge, she a ta zagin mai shi, a kai mutumin banza ne, wallahi ka tozarta shi, ka sa shi kunya, ka yi wanganga, ka yi wanganga. Wallahi mai shi ya raya sunnan Annabi Muhammadu, mai shi ya yi daidai, sunnan Annabi mai shi ya raya. Ai ku kuma baka da masoyi da ya kai babanka ya mutu ko ummanki ta mutu ko wani danwanka ya mutu, an zo daga wurin yin sallah aka tambaya wa ke bin shi bashi, She wani ya fito ya ce ni ina bin shi bashi, ko ni ina bin ta bashi. Ba ku da masoyi da ya kai wannan ya zo ya ce yana bin mai shin nan bashi, ba zarge ba ne. Mai shi ya raya sunnan Annabi. To in dai ba son wani ya zo ya ce yana bin mai shi bashi, to kar a faɗi wannan magana daga wurin. Shi da faɗin magana wurin nan, shi da muna yi da kanmu karya kenan. In da mun faɗi har da wani na bin shi bashi, mai shi ya fito, to mai shin nan ba abin zarge ba ne. Ai mu muka tambaya wa ke bi bashi. She mai shi ya zo ce ni ina bin shi bashi, a bani kuɗi na tukunna mai sallah. Wannan mai shi bai kuskure ba, ya raya sunna. Ko da ku ku zage shi yan zango, ya raya sunnan Annabi Muhammadu. Domin hadisai ya zo da yawa, Manzon Allah ma bai yi da mutum sallah in ana bin shi bashi. She dai daga baya, bayan kuɗin baitulmal ya zo, Manzon Allah ya zo, in dai ma ya ala bi bashi, Manzon Allah ya fita ya bayi. Domin babanka na cikin makakuru, a albarkaci kai yaro ko budurwa ko kile, albarkan da daki da babanki, mutuncin da daki fite shi shine, ko da ka fite shi shine, babanka nan ya ci amanan mutane ko ta ci amanan mutane manki. Wallahi ki biya mata wannan bashi. Wannan ta fito ta zo ta ce ina bin ummanki bashi ko ina bin babanki bashin nan, ba abin zarge ba ne. Ko da mai shi ya zo karya yake yi, ku kuka ce a wannan karya ne, ba ku da tabbacin maganan, ya ce ina bi bashi. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da ke maka shakku ka kama wanda bai maka shakka, ku ba mai shi. In kun ba mai shi, mai shin nan ya dace karya yake yi, to tsakanin shi da Allah shi dai almuhimmin ku kun fita akin shi, kun taimaka da ma'aifinku ko ma'aifiyanku. Amma sai ka gan an ce to shi kenan ba damuwa, an doki abin an bar da sarki wani ko malami wani, daga bayan yayi ku zo ku gan shi, an finish da kai kenan. Ina aka yi zango aka ta cin amanan mutane, aka ta ci, yau iyayen mutane da yawa na cikin kabari suna cikin wahala. Na rantse da Allah, mutum kakar yadda ka mutu a cikin wannan duniya da hakkin mutane. Duk wanda ka san plotin mutane na wurinka, ka roki ka ba su. Duk wanda ka san kuɗin makaranta ko kuɗin masallaci ko kuɗin rijiya ko kuɗin wani al'umma yana hannunka, ka yi maza ka fita wannan ka baye. Duk wanda ka san ka darbi rance na wani ka ki bashi, ka yi maza ka bashi kuɗin shi. Duk wanda ka san ka zalunci wani, ka yi maza ka bashi hakkin shi. Duk wanda kika san kin zalunci wata, ki yi maza ki bata hakkinta. Duk abin da ka yi ka san ba kan kayi ne kan daidai ba, kuɗin al'umma ne, wa in kana plot ne, ka san kai kana yin sakawa, ka sata kuɗin mutane akan internet, kin sata kuɗin mutane akan internet, kun yi sakawa, an yi fraud. Duk mutum da ka san ka tuce wani, kowane irin anya, i maza tun yanzu ka nemi mai shi ka bashi hakkin shi kamin mala'ikan mutuwa ya zo. Domin bai zama maka easy a cikin kabari, a cikin kabari bai zama maka easy. Kai kadai ne da ka gan kake cikin kabari, da ka gan abin da ke nan. Akwai mutane da yawa da suka yi mafarki iyayensu na cikin wani hali, har suna ce musu wai ku mini sadaka. To ba ga nan na ce ku kawo kuɗi mu ta gina da iyayenku rijiya ba? Amma in dai ka san babanka ko ummanka ala bin ta bashi, wani ya ce ina bin su bashi, to ka yi maza ko ki yi maza ki fidda wannan bashin nan. Eh, ki yi maza. Babban magana ne jama'a. Wanga abu duka yana faruwa cikin zango community. In an ce amana yana da faɗi. Duk mutum da kake kallo na ko kike kallo na wannan akan social media, zagin wani ka type comment ko wala abu ne, amana ne, ka karɓe shi. Eh, zalunci ne akan shi. Ka zo ka ci mutuncin wani akan Facebook, ki zo ki ci mutuncin wata akan Facebook, ki zo ki tozarta wani akan Facebook, ki zo ki tozarta wata akan Facebook, ki zo ki tona asirin wani akan Facebook, ka zo ka tona asirin wani akan Facebook. Zalunci ne, amana ne, ka ba mai shi hakkin shi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisul kudisi, ba mutum da dai tozarta wani, ba mutum da dai ci hakkin wani, ba mutum da dai tona asirin wani, ba mutum da dai zo ya lalatar da wani a cikin public, Allah ya bani mai shi yayi irin wannan abin da ya faɗi, ya ce wani ya yi ko wance ta yi, ka yi irin shi daidai kamin ka mutu, kamin ka mutu. Kala Rasulullahi Ga magana kuma na nan. Malamai suka ce Imamu Maliki a kasan Madinatul Munawwara, Imamu Maliki ya ce shi a cikin kasan Madinatul Munawwara ko Madinatul Rasul ya san mutane da suke da aibi, amma suna rufe aibin mutane, sai Allah ya rufe nasu. Kuma haka ya san mutane da ba su da aibi, she su tun da yake ba su da aibi, nasu ne abbata maganan mutane, she Allah ya sa musu aibi. Shin kuna ganin shi cikin zango ko ba ku gani? Waɗanga maganganu da nake gwada maka similar dukka na ajiye a cikin Zango community. Jama'a, kana bin wani politician har ka san wani ga an ci shi cikin politics, ran shi na bace, kuma ka kawo foton shi ka zo kana mai siya, ko ka zo kana musu siya, ko kana type comment kana zagi, duka amana ne, ka biya shi da ka kai filin kiyauma. Duk abin da ka rubuta amana ne, magana cikin bakin ga amana ne, hannunka ya zama amana ne. In maganan bakinka ka fito ka futurta wani magana, amma Allah ya yi bakinka saboda ka faɗi alheri ne, ba ya yi shi saboda ka faɗi sharrin ba ne. Yasa duk abin da ka san kala nan ko ki da kike kallo na, har ka san kala da wani da ka ci akin shi, wa in kana cin mutunci, wa in kana cin kuɗi ne, wa in kana wani abu ne da kai ka san hakkin shi ne, Allah bai yafe maka hakkin wani da wani. Hakkin mutum hakkin shi ne, ka ba da hakkin mai shi, sai dai mai shi shi ya yafe maka. To amma a cikin Zango community, mutum da iya ya tuce ka, mutum ne da ta tuce ka ko ta tuce ki, ba ta zo ta baki ankuri ba, me shi bai zo ya baka ankuri ba, she ka ji mutane kuma na cewa wai ka yafe mai. Shi wannan ya maka abu ko wannan ta miki abin nan, ita ba ta regret kaman ta abin nan ba daidai ba ne, ba ta feel bad ba. She kai da kake zamana waje, kai kana ce da wannan aka tucen wai a yafe mai, to kai munafuki ne ko ki munafuka ce, alamar munafunci ne. Domin a Zango community, in ka ji wani ya zalunce ka, ko wata ta zalunce ki, ko wani ya tuce ka, ko wata ta tuce ki, har ka ji an ce malamai wai suna bidanka, ko sarakai wai suna bidanka, malamai da sarakai su zo su ce kai dai ka yi ankuri, Allah kara maka ankuri. Ma'anan wannan ka yi ankurin, ka yi ankuri a tuce ka, ma'anan shi kenan. Ma'anan maganan sarakai ko malaman ka yi ankurin nan, ba wai ka yi ankuri kan na manzon Allah ya ce ba. Kaga manzon Allah ya ce wai duk mutum da aka maka abu na fushi, ka yi fushi. Hadisi ne. Duk mutum da aka yi miki abu na fushi, ki yi fushi. Hadisi ne. Haka kuma hadisin ya ce in aka baka ankuri ko aka baki ankuri, she ki yi ankuri. To amma nan a cikin zango, in kaga wani ya tuce ka, duniya kowa ya gan karara me shi ta tuce ki, me shi ya tuce ka, kuma mutane manya, sarakai ko malamai, she a ce wai a nemo ka a zo a zamana a yi salati alal nabi, she a ce wai kai ka yi ankuri ko ki ki yi ankuri. Ma'anan shi ki yi ankuri ko ka yi ankuri a tuce ka. Wannan kuma ba addinin Musulunci ba ne, because addinin Musulunci na tafiya da wani abu da ake ce mai adalci. In dai ba adalci, to ba peace. Bature ya ce, "When there is no justice, there is no peace." So without a justice, a peace cannot prevail. Shi yasa duk wuri duka ko ina ne ya kamata akwai justice before a samu peace. When there is no justice, there is no peace. And when there is no peace, there is no power. So before you talk about the peace, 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 we all make all that mistake each and every day. We say we need peace, we need peace, Peace Dawah Media, Peace Dawah. But when there is no justice, there is no peace. We need to put this in your mind. So before we have a peace, we need to have justice. And then without no peace, there is not going to be a power in this nation. Yasa ya kamata mutum kowa san wannan abu. Kai kuma kaka duba kai ka tuce dan wanka, kai dan wankan nan wawa ne, kai ne mai wayo. Wallahi kana tara da kanka cikin kabari kenan. Da ka je cikin kabari ya baka mamaki. Mutum duk kuɗin mutane ka ba mai shi kuɗin shi. Wanda ka san ka ci akin wani, kana kallo na, ko kin ci akin wani, da ni da kai duka, wallahi mu je mu nemi mai shi mu sulhunta, domin wanda ka ci akin shi ko wanda kika ci akinta, Da kin tashi gobe da safe kin ji mai shi ta mutu, ba ki roke ta gafara ba, ko ba ka roke ta gafara ba, ko kwana ranan ba kai kai, ko kwana ba ki yaki, wanda kika ci akin shi, ko wanda ka ci akin shi. Haka kai kuma da ka ci akin mai shi ko wanda ya ci akin wan, she ya dace da safe ya kai, kai ka mutu, ba ku sulhunta kai da wani ba, babban magana kenan. Shi yasa jama'a, wannan shine short advice ko program na Saturday da na zo da shi, inda da mu yi ni da kai da ki da kowa mu kiyaye kanmu da zalunci. Yanzu garin wani lokaci ba gaskiya. Zalunci ba abu ne mai daidai ba. Duk mutum da ka je kan Facebook, lamarin politics ne, lamarin football ne, ka je ka futurta wani abu, ka zage wani babba, ka zalunce mai shi, amana ne, ka biya. Duk mutum da ka je kan comment, an wani kaza na politics, aka win wan, wani kaza na cikin bacin rai, wanda bai win nan ba yana cikin bacin rai, ka kuma je ka post photo ko ka je ka zana wani abu, ka kara mai bacin rai, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Manzon Allah ya ana wannan. Mutum bai son abu, sai kai kai mai. Annabi ya ana. Ba musulmin ƙwarai ke yin wannan ba. Ba musulmin ƙwarai ke yin wannan ba. Isa in kai kuna batun politics ne, wa in kana komi ne, she kai kai nasara. Shi kenan kai shiru, kar ka yi da wannan shi bai cin nan ba siya, saboda wani na nan yana da ciwon heart attack. Abin da ka mai nan ka kara mai bakin ciki, bai yayi kwana. Kai kana kallon ka rubuta wani abu kankani, free. Wallahi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wallahi sun rubuta. Tunda ka san akin mai shi ne, wallahi mai shi ya karɓi akin shi. Kala azumi, kala sadaka, kala sallah, kai kala sallah da azumi da aikin alheri, kala tarawa, ran tashin kiyoma ba wani abin da da biya, ba kuɗi wurin, ba komi. Aikin da kai na ladan shi da doki a ba mai shi. A kwashe zunubin mai shi a kara maka. Shi yasa malam, akwai mutane da yawa cikin Zango community, suna sallah, suna aikin alheri, wallahi suna yi suna tara da mutane ne. Suna yi ne suna tara da mutane, saboda da ka mutu, duk akin mai shin nan da kun gamu ranar tashin kiyoma, ba kuɗi ba komi, daga wurin maza maza da kwashe akin mai shi a bashi. Shi yasa kana cikin duniya, kai kana kallon komi easy ne, ka iya ka rubuta komi kan Facebook, ka ci mutuncin wan, ka bata da wan rai, ka zo ka zage. Kai mutum ba ka ji ya kai ka faɗi alheri, kullum shi rayuwanka sharri. Kai annun kanga wannan phone da Allah ya baka, ba ka san summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Allah ya maka tambayan niman da ya maka na phone ba. Wani ma bai da phone, wani ma bai da hannu da zai type wannan phone. Wani na kwance yanzu haka ba lafiya. Currently ina zamanin ga, ga wani ya mutu nan, COVID-19 ya kashe shi. Tun jiya cikin dare nake fama inda da mu yi mu je a bisa shi. Ya mutu yana kwance. Kai Allah ya baka lafiya da ni, muna kan social media, ba alheri da mu kawo ba, she sharrin. La ilaha illallah. Kai kana kallon batun ball ko batun politics, wannan lamarin wasa ne. So ka iya ka rubuta wani karya, ko wani yayi karya kai ka share, ko wani yayi zalunci kai ka bi shi. Ka san kuma wanga abu karya ne, amma kai kana kallon tunda partin ka ne bari dai ka bi, ko kana kallon kaza ne, kai kana mai free ne. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Wallahi ba free ba ne. Ba abin da ya zama free. Ku je bisa ka doki brush, ku wanke bakin ku, yi alwala, ku je ku yi sallah. Kuna fahimtan ko jama'a? Shi yasa ba abin free. Kai abin da kake kallon zunubin ga kankani ne, a wurin Allah babba ne, wani bi babba ne. Shi yasa ni da kai da kowa, wannan social media babban magana kenan ke aje gaban mu. Mu sa hankali da duk abin da muke yi daga nan. Ko mai kake yi, wallahi kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. In kana khairan fa khairan wa in kana sharrun fa sharrun. Duk inda da ka te da ka aika alheri, ka bi wurin. An ka gan sharrin, ka bi wurin. Domin lokaci da Allah ya baka, Allah ya ce maka wal asr, innal insana lafil usr, illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal asr, malamai suka ce by the time, lokaci da Allah ya baka, shi ya maka tambayan shi, summa latus'alunna yawma izin anin na'im.
Wasu malumma suka ce wal asr, Allah na rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Kaga sallar la'asar, magariba da isha yana gefe. Asuba da Asabar da asuba da azafar suna gefe. La'asar ke saka. Shi yasa very dangerous sallah da ke da powerful sallar la'asar kuma. Sallar la'asar. Sallar la'asar ba ƙaramin sallah ba ne, don shi ke saka. In ka duba har abin ganga musulunci, muna da abin ganshi guda biyar ko? Wani abu ke saka? Zakka. Dangerous kenan. Shi yasa mutum wannan alshi da wannan annu a zamanin ga komi ka te kai comment saboda batun politics, saboda batun ball, saboda batun yan waƙa, duk abin da ka rubuta, wallahi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da ka faɗi, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wannan barawo ne, wannan sun yi sata, wannan ba yan gaskiya ba ne. Abin da baka da ilimin shi. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ke magana da kai, ba ni ke faɗi ba. Ni nan na jan ayan ne, amma wa ke faɗi ayan? Alkur'an. Alkur'ani ya faɗi ayan. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In wani ka gan Facebook, wani kaza sun yi kaza sun yi sata, wani kaza sun yi kaza sun yi kaza sun yi sata. Ka tabbatar in ka je wurin Allah za ka kai shaida, kai da ka masa share, ka aika da mutane false statement. Wallahi, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Any false statement da ka aika kan Facebook, you are going to be judged. Kowa ya aiko maka abu da baka da tabbacin shi akan Facebook, ka share da mutane, you are going to be judged. Kowane information ka zana kan Facebook, ka zana comment ne, ka share ne, me kai ne, ka yadda da abin, kuma ba ka tabbatar ba, kuma baka da yakini kan abin. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Shin kana da tabbacin abin da aka aika kan Facebook? Kina da tabbacin abin da aka turo miki kika share? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan Facebook da wannan social media dai tura mu wuta da yawan mu. Allah muke roko ya sa mu yi jagora. Before ka share abu, ka tabbatar da abin da ka share. Before ki share abu, ki tabbatar da abin da ki share. Before ka yi comment akan any post, know what you are going to type. Wallahi, wallahi, wani kankanin comment shi da tura ka cikin wutan jahannama. Wani kankanin share abin da baka da ilimin shi, shi da tura ka cikin gidan jahannama. Ka share alheri, ki share alheri, ka share wazi, ki share wazi, ki share abin da in ka mutu ka ta wurin Allah, Allah ya maka tambaya, summa la tus'alunna, summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Abin da ya baka ni'iman phone, ni'iman lafiya da ni'iman rayuwar nan, menene ka aikata da shi akan zamanin social media? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Jama'a da kuke sauraron.